Kada ka manta danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Farjidan na Difa, yanzu ga tambaya zan yi ma, saboda tun hawanka farjidan a cikin birnin Difa an taɓa cimma irin wagga rana da an ka cimma yau?
Eh, to alhamdulillah. Ni da hawa na abinda na kai vice champion.
Yawwa.
Banci wannan coupe wannan in ba na group group kin nan ba.
Haka.
To wannan coupe ta yau.
Na yau.
Alhamdulillah, sai yau Allah ya yi.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
To Allah shi gwada muku kokowa da za a yi Difa. Ana fata ga alama kamar an fara ubarcir na ƙwarai.
Yawwa.
Ga zuwa Difa.
Wannan budewa ce.
Yau.
Insha Allah, da yardan Allah. Allah zai yi abin da ya sani.
Gaskiya na.
Ba mu rasa.
Haka.
Wurin Allah.
Gaskiya na.
Komi tauri abu a wurin Allah.
Haka.
Mai sauƙi ne.
Wannan gaskiya na.
Yana ba mu.
Haka nan na.
Fatan shi muke ya ba mu.
Haka nan na.
Kuma Allah zai ba mu.
Haka ne, ko 'yan ƙasa gaba ɗai suna yi ma Difa addu'a.
Alhamdulillah.
Saboda ga tun fara kokowar Nijar da Difa an ka fara.
Muna gode musu, muna kara gode musu.
Haka fa.
Alhamdulillah.
To babu laifi.
Allah ya kara zumunci.
Amin, amin.
Allah ya kara
Amin, amin. Amin. To Abdu Gundumi.
To.
Kai ne an wakili na tsohon 'yan kokowa na jihar Difa.
Wallahi ni na kan.
Yanzu to mi ajin daɗin ka bisa ga wanga kofi?
Jin daɗi Na 100%. Alherin da za mu zuwa mu kai mu gwamna.
Gaskiya na.
Shi muke fata mu gwamna ce gwamna riƙe ga alherin da muka kawo maka.
Haka ne.
Za mu tsohon mana 'yan kokowa.
Haka, shekara 40, shekara 42 ana kokowa Nijar.
Tabbat.
Difa bata taɓa cimma wanga matsayi ba.
Sai yau.
In ba yau ba.
Gashi kuma Allah ya kawo mana.
To Ubangiji Allah ku yi fatan takobin da za a yi can.
Tabbatin insha Allah ya zo namu ba.
To haka nan na.
Muna roƙo ga Allah.
Allah shi yarda.
Insha Allah mai dada.
Eh, Allah shi ba da iko.
Insha Allah bari mu ɗauko kyau.
To yayi To.
Hoton.
Ya sa Difa. Kun wakilto Difa da sunan kokowa yau, gashi yau Allah ya gwada muku shekara 42 ana kokowa. Difa ta taɓa cimma irin wanga matsayi wanda ta cimma yau, ko kuma yau ne na farko?
Alhamdulillah rabbil alamin. Mun gode ma Allah da yake yau shekara 42 da ana kokuwa. Muna duk babu kokuwan da bamu iske bamu zo ba. Ni kan kaina kan na fara shigan kokuwa na da yanda ka faɗi na shekara 42 ko da uku ne ma.
Haka.
Babu kokuwan da bamu zo ba. Allah ya sa akwai inda muka zo final. Championnat, a championnat mun zo final, a coupe kuma mun taba yin final.
Haka ne.
To sai yau dai Allah ya tabbatar mana cewa da muna da rabo. Yau muka samu coupe.
Haka ne.
Wallahi coupe kin nan da muka samu duk shekarun nan baya da 42, 41 da muka yi, mun mance shi yau.
Haka ne.
Tunda yanda muka ji daɗi babu iyakan shi.
Haka ne.
Abin da ya sa tun yau shekara Difa ba a taba cewa ko coupe ko championnat ba mu samu takobi ba.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, yau mun zo coupe, mun samu coupe.
Haka.
A hannu duka 'yan kokuwa da suke cikin Nijar.
Haka.
Yau a sunan coupe dai mu ne Difa ce ta samu coupe ka ministre de la jeunesse.
Kuma duk wanda aka ji ya shiga cikin wagga coupe.
Wa coupe kin. Vraiment mun gode musu. Mu Allah ya taimake mu, mun samu wannan coupe kin, mun ji daɗin shi.
Haka.
Mun ji daɗin shi a sunan duka 'yan kokuwa na jihar Difa da mutanen jihar Difa, duka a sunan kowa da kowa 'yan jihar Difa, muna ma Allah godiya.
Bisa yaren Bisa yaren nan naka akwai wanda muke tare da su, ka yi musu yare na godiya cikin yarenka wanda Allah sa ka sani na Difa.
muna ma mutane godiya. To, jama'a kamuwa kwa gana kura sama so Nijar na sama soro, salamu alaikum.
Haka.
Ku lalle ku yi fanena, a wanda na ku yi fanena ku kiru fidiya luko indin ya kunu ga yana don galle ma Difa coupe tene fandiyende.
Gaskiya.
Amma ku ala ya cire isiye dosolan coupe ngoni yana coupe ministre jeunesse sport. To coupe adin ngodande ku ya adin a wanda na kuturo ngawe tan sadina ngawe diena ko ina har sama so an gesena. Alhamdulillah, ala ndo na am awada shirya jana dia barajo. Ala ndo am kam kupo do isana wundua gina kura sama ala kalewa na lewalan wundiya na fando kalekto.
Amin.
Assalamu alaikum.
To yayi kyau, na gode Shatima.